Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya. Shi yasa hadisin da ke cikin Buhari, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa iza duyi'atil amana fantazir sa'a. Idan aka ci amana, aka wulaƙanta amana, to ku jira tashin kiyama. An kusa ai tashin kiyama. Sai aka tambayi manzon Allah, wa kaifa ida'atuha? Ya za a yi a ci amana, ya yake? Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza usnida al'amru ila ghairi ahlihi. Idan aka damka jagoranci, mulki, ofishi ga waɗanda ba su dace ba, ba su cancanta ba. Wannan ya shafi kowa.
Gaskiya ne.
Yau zamanin siyasa muke. Duk wani wanda ya tashi ya ringa binka, kuka je kuka yi campaign tare, kuka yi abubuwa, idan ka shiga ofis, ko da maciyin amana ne, za ka nemi wani je ka miƙa masa, ka damƙa ka ɗan saka masa da wannan ɗin.
A ɗan saka mishi da wahalan da
Kuma duk wanda ya zaɓi wani don a saka masa, to Allah zai azabtar da shi ranar tashin kiyama.
Subhanallah.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.